Fa ambaliyar ruwa ta kashe mutum 13 a jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar, ruwa ta yi sanadiyar mutuwar mutum aƙalla 13 tare da jikkata 12 a wasu yankuna na ƙasar sakamakon mamakon ruwan sama da aka yi a baya-bayan nan. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar ta yammacin Afirka ANP shine ya rawaito wannan labarin. A cewar rahoton, ambaliyar ta fi shafar yankin Maraɗi, inda mutum 11 suka mutu, yayin da mutum biyu kuma suka mutu a Zindar, in ji babban daraktan kare farar hula. Haka kuma mutum 11 ne suka jikkata a yankin Maraɗi, yayin da wasu huɗu suka jikkata a yankin Tillaberi. An ce ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya shafa mutum kusan 2,933 a gidaje 381 da kuma kashe shanu 325. Nijar dai na fama da ambaliyar ruwa sakamakon ruwan sama mai ƙarfi da ke lalata gidaje da amfanin gona a faɗin ƙasar. A watan Satumbar shekarar 2023, ambaliyar ruwa ta kashe mutane aƙalla 50 a faɗin ƙasar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, Ubangiji Allah ka tabbatar da shahadar su ta rasuwa a cikin ruwa. Ubangiji Allah ka kyautata ƙarshenmu idan tamu ta zo, Ubangiji Allah isa mu cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Amin summa amin.